Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. Za mu leƙa wato ƙasashen ƙetare a inda za mu kawo muku rahoto kan Amurka da China. Kai dai ka kasance wato a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin jin cikakken rahoton da za mu kawo maka. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za ka ji mu da cewa Amurka da China sun shiga yaƙin tattalin wato arziki. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙasar Amurka da China sun shiga yaƙin tattalin arziki. Takaddama akan tattalin arziki da ake yi tsakanin Amurka da China ya jefa Jamus cikin wa'adi na tsaka mai wuyar, kasancewar Amurka ce babbar aminiyarta, sa'annan tana yin hulɗar kasuwanci da China. Wato ana iya cewa dangantakar da ke tsakanin Amurka da China ba ta wani abun a zo a gani ba ne. An kusan samun arangaman ko kuma an kusan samun arangaman jiragen saman sojin ƙasashen biyu a kan tekun kudancin China. Sannan a hankali takunkumin fitar da kayayyaki na ƙaruwa tare da rikidewa zuwa yaƙin tattalin arziki. Sa'annan kuma Beijing ta janye jakadun zaman lafiya uku da suka haɗa wato da Tiantian da kuma Mezian da kuma Shao wato da kuma Shawoki daga Washington. Babban dalilin da ya sa kenan wato tsawon shekara guda duniya take dakon ganawar farko ta keke da keke tsakanin shugaban ƙasar China kuma shugaban jam'iyyar da ke mulki wato Xi Jinping da kuma shugaban Amurka Joe Biden a birnin San Francisco. Ko da ba a tsammani wato taron kolin na ƙasa da ƙasa ya haifar da wani gagarumin sakamako, kamar yadda masanin kimiyyar siyasa na Berlin wato Hans Moll ya nuna a wata hira da ya ta kafar talabijin ta DW wato Deutsche Welle, inda ya ce a wani ɓangare na hirarsa da ya zanta da wato Deutsche Welle wato DW, a yanzu haka muna ganin an koma tattaunawa ne kawai, amma hakan bai ce komai ba game da ko za a iya tunkarar musabbabin rashin jituwar da ke tsakanin China da kuma ƙasar Amurka. Kuma akwai batutuwa da suka shafi rikice-rikice masu tsanani da kuma ko za a samu ci gaba dangane da warware waɗannan matsaloli ta hanyar tattaunawa a wannan taron ba. Mafi yawan masu lura da al'amura na shakkar hakan, kuma ni ma zan yarda da hakan. Babban dalilin da ya sa kenan tsawon shekara guda duniya take dakon ganawar farko ta keke da keke tsakanin shugabar ƙasar China wato kuma jam'iyyar da ke mulki Xi Jinping da kuma shugaban Amurka Joe Biden a birnin San Francisco. Ko da ba a tsammanin taron koli na ƙasa da ƙasa ya haifar da wani gagarumin sakamako, kamar yadda masanin kimiyyar siyasa na Berlin wato Hans Moll ya nunar a wata hira da ya yi da tashar wato DW. Wannan kuma na faruwa ne saboda yawancin samfuran kayan da ake sarrafawa da ke da nasaba da kare yanayi da sabunta makamashi na da laƙabin ƙasar China a kansu. Hakan ne kuma ya jefa Jamus cikin wadi ko kuma hakan ne ya jefa ƙasar Jamus cikin wadi na tsaka mai wuya, a cewar Joseph Bremer, inda ya ce ya shafi Jamus sosai. A gefe guda kuma wato Berlin ta dogara sosai ga Amurka kuma ta ba da tsoronta ga babban kwamandan Washington wanda zai iya sake zama Donald Trump. A ɗaya hannun kuma tana dogara ne da ƙasar China idan ana maganar sabbin makamashi. Mun gudanar da bincike da ake nuni da cewar mun yi watsi da albarkatun mai, mun rufe tashoshin nukiliya, kuma muna son sabbin hanyoyin samun makamashi, don haka mun dogara sosai kan ƙasar China.
Manazartan dai sun kwatanta matakin daidaita al'amuran Jamus tsakanin Beijing da Washington a matsayin mai matuƙar ƙalubale. Duk da haka, Moll, wanda shi ne babban jami'in harkokin kasuwanci a Berlin, yana mai ra'ayin cewar wannan yanayi bai shafi Jamus ita kaɗai ba, kuma saboda Tarayyar Turai ta kasance mai taka muhimmiyar rawa a fagen hulɗar tattalin arzikin ƙasa da ƙasa. Jamus tana da nauyi a matsayin wani ɓangare na EU kuma tana da wani tasiri a kan Amurka. Hakan kuma muka kawo muku ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmakar cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsarin mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu. Kuma mun gode, bisalam.